Jama'a, assalamu alaikum. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirinmu na Zo Mu Zauna, wanda ni Ziyatul Haq Usman Tahir ke gabatar muku a kowane mako. A wannan mako za mu tattauna ne akan yanda a arewacin Najeriya, kuma in ce a Najeriya gabaki ɗaya, ana ganin kamar aminai biyu ba za su iya fara sana'a sannan har sana'ar ta bunƙasa ba. Yau ina tare ne da aminai guda biyu wanda suka fara sana'a, kuma sana'ar tana tafiya lami lafiya, sannan ƙawancensu yana tafiya lafiya. Domin tattauna wannan maudu'i ina tare da yayuna guda biyu wanda sunansu ma iri ɗaya ne. Ya Hauwa da ya Hauwa. Barkanku da zuwa studio ɗin Fox News Hausa.
Barka ka dai.
Shekaran ku nawa kuna ƙawance?
Muna da shekara 14.
Kuka da ƙawancen?
Yes.
14 years of friendship.
Yes.
Kuma a daidai wani lokaci ne kuka ga ya dace ku fara wannan sana'a? Ku yi haƙuri. Ko za ku iya gaya min sunan sana'ar ma tukunna?
Sunan business ɗinmu dai Hawa's Home.
To kuma me kuke yi?
To. Muna sai da kayan kicin, kayan gida dai generally. Wanda duk abin da dai kika sani dai da zaki amfani da shi cikin gidanki, daga kicin zuwa banɗaki, cikin gida dai, kayan ado na gida, kayan sha'awa, duka abubuwan da muke saidawa kenan.
To kuma wani shekara kuka fara wannan sana'a?
To, mun fara shekara, sana'ar mu dai mun fara 7 years ago.
Shekara Shekara ku 7 da fara ƙawance kuka ga ya dace ku fara wannan sana'a.
Yes. Yes, haka.
Ya aka zo ga wannan shawarar? Rana ɗaya ne kawai kuna zaune sai
Actually, mun haɗu a wani platform da ake ce mishi My Kitchen. Wanda Anti Hajju ita ta buɗe group ɗin, Allah ya saka mata da alheri. So Ta haɗa zumunta kam.
Ta haɗa zumunta.
Sosai.
So ya kasance a My Kitchen ɗin ture-turen abinci ake yi, wannan ya posting, ya sharing recipe, wannan ma ya posting.
Ya Hawa kuma akwai abinci.
Yawwa.
Kala 10 a rana.
So mun kasance ni da ita muna da sha'awar girki gaskiya. So yawanci mutane suna looking up to ta yi posting ko na yi posting. Mu tura recipe kuma a yi ta tambaya, "Ai, ina kuka samu wannan food woman? Ina kuka yi kaza? Ya kuka yi kaza?" Duka dai haka. To daga nan sai muka yi developing interest da kuma yawan korafe-korafen mutane da zaki ji ana cewa an sayi kayan kicin duka wata 2 sun lalace, shekara ɗaya sun abin nan. So sai muke ganin ya dace a ce an fara samun kayan gida wanda suke da inganci saboda sauƙaƙe ayyukan kicin, saboda duk abin da za ka yi a kicin, in baka da kayan aiki ingantattu, abubuwan ba za su tafi daidai ba. To shine ya a makasudan abin da ya sanya muka ga bari mu fara wannan shigo da kayan kicin din. Ta yi magana take ce ma yar uwa, "Why not mu fara business ɗin kayan kicin din nan?" Na ce mata, "Yes, it's a good idea, amma sai mun tsaya mun dudduba abubuwa. Na ɗaya standard, na biyu sai mun duba quality, na uku kuma uniqueness. Uniqueness in the sense that duk inda aka zaga aka zagayo ba za a ga irin wayannan kayan ba."
Gaskiya.
So yawa, to alhamdulillahi. So standard, sai muka duba wani irin kamfaninnika ne za mu yi aiki da su. Kin ga yawanci kamfaninnika da suka daɗe, za ki ga sun yi going through a lot of critics har sun zama ba wani damuwa wajen kayansu, akwai standard kuma kayansu na da aminci. To sai muka ɗauki duka generally, kamar yadda 'yar uwata ta ce, komai na kicin, komai na gida muna yi. Sai muka yi abin da muka zaɓi da su robobi da su tangaran, that is su dinner set kenan ba, da su tukwane da duk komai dai haka. So kowane da kamfanin da muke dealing da shi. Bangaren robobi mun duba hada health abin nan benefit da kuma yanda abu kila kai ya zo ya zama yana cutar da ɗan adam. So sai muka je kamfanin da duka robobinsu suke da BPA protection, ma'ana da BPA free. So kin ga ba wani illa da zai haifar ma ɗan adam a ce ko ka sanya abu a microwave ya zo ya sa maka kansa, ko ka yi wani abu da shi ya abin nan. So sai muka fara da wa'annan. So bangaren uniqueness kuma sai muka duba, za ki ga yawanci idan aka tashi amare za a yi aure ko kuma mace za ta canza kayan gida, nan an sa pink, nan yellow, nan green, nan blue. To sai muka kawo tsarin da Idan wani abu in pink kake so, to komai na kitchen ɗinka zai kasance pink. Idan green kake so, that is mint, komai zai kasance mint. In white ne, komai zai kasance white.
Purple fa?
Your best color.
Yana nan, akwai shi.
Purple fa?
Akwai shi. Akwai shi, yana nan.
Kun gani, gara ana maganar cewa akwai purple ma.
So duk inda aka zagaya, in dai muka je, da yake akan gayyace mu mu je mu shirya mu amare gida gida haka, duk inda ka juya sai ka tabbatar da cewa eh, wannan kayan kam sun abin nan.
Akwai.
Ina da tambaya. Kayan kicin ne kawai, ko kuma idan na ce yanzu ni gidana ina so ya zama touch of purple, za ki bani bayan gida purple, ki bani kitchen purple, ki dan bani wasu abubuwa a falo na purple, ɗaki ma ki dan sassaka min purple. Haka kike magana?
A ɓangaren dai plastic ɗin da muke magana, muna da wani katon kwali box da muke ce mishi Plasco set ko kuma bridal package. Shi wannan duk wani abu da mace take nema na ɓangaren kicin da ban ɗaki, in dai na roba ne, akwai shi a ciki.
Masha Allah.
Ko me kake nema. Sai kuma ɓangaren pantry, yanda yanzu shi ake yayi, yanzu kowa yana so ya ga dai.
Yanzu kice pantry na ma zan iya yin purple.
Sab.
Yaya?
So muna da canister
Zan sasanta da gaskiya.
So muna da canister set, su ma in different categories ne, kamar yadda su ma Plasco din da in different categories.
Insha Allah.
Akwai mai 47 items, which means abubuwa 47 ne a cikin kwali din. Akwai wanda abubuwa 37 ne a cikin kwali din. Akwai waɗanda kuma abubuwa 30 ne a cikin kwali din. Zaka iya ka sai kwalin, which is much more economical than a ce kai picking picking a shago. Zaka iya a shagon ka je kai picking picking, ko kuma kai deciding ka sayi kwalin gaba ɗaya. So
Za ki iya gaya min farashin kwalin?
To kin san farashi yakan caccanza.
Haka ne.
Yanda ka so kaya da ba lalle ba ne ba haka zaka koma ka saye shi.
Sosai ma kuwa.
Duk da dai alhamdulillahi mu ne official distributors ɗin kamfanin a Nigeria. So
Ina ne wannan kamfani? Muna ta maganar kamfani, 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 a ina ne? Kano ne ko Lagos?
A ƙasar waje ne.
Wani ƙasa kenan ake magana?
Tehran.
Tehran shine Iran.
Iran kenan ba? Eh. So ɓangaren tukunya kuma sai muka yi going into kamfanin da shi ma ya shekara ya daɗe in existence, in fact for more than 40 years. So tukwane za ku gani yawanci akwai su non-stick pots ɗin nan yanzu a kasuwa, wanda su ma suna da illa a cikin abin nan jikin ɗan adam.
Akan ce suna da carcinogen a jikin.
Exactly. Za ku ga ana sai da su at a cheap rate. But amma mu tukwanen mu duk suna da PFOA free. Shi ya sanya duk inda kika zaga kika zagayo ba za ki ga kaya irin namu ba kam, alhamdulillah, kama daga tukwanen su dinner set, su kayan plasco ɗin da ne miki bayani da su pantry ɗin, sai dai in dai sara aka yi wurin mu aka saida.
Aka je aka siya. An ce akwai matsalolin shiga Tehran. Yaya aka yi kuka shiga?
To kin san ƙasa ce da take da sanction. So sanction ɗinta ya sa mutane suna tsoron zuwa because mutane sun sanction sun samu matsala ne da America, which ta kafa musu doka ya sa kasuwanci da su ya yi baya-baya, ba kowa yake iya zuwa shiga ƙasar ba.
Menene sanction?
Saboda mene? In ka je shiga ƙasar nan kana tsoro in aka yi stamping passport ɗinka, maybe kana son ka je Ingila ko ka je US, kana tsoron kar ka je a buga maka tambarin Iran, ka zo kuma za ka shiga wata ƙasa, ka shiga ana bin ka, a ce wannan me ya shigo yi, wannan yana shiga Iran, so bari a bi shi a ga me ya zo yi, ko ya zo da wani, tunda dai ana tsoron su.
A haɗa ka Iran. Abu ne na daban. Gaskiya.
To kuma akwai communication barrier sosai, ba su jin Turanci.
To ya aka yi?
Ba su jin Turanci.
Ya kuka yi da kuka isa wurin?
In ba ki da wanda za ki ɗauka ya je ya miki magana da su, to
Wani yare suke yi?
‘yan Fasiya ne ai, Farsiyanci suke yi.
Ban taɓa jin shi ba kama. Shi ba Larabci ba ne?
Shi dai ba Larabci ba ne, shi dai za ki ga yaren su in suna yi, za ki ga kamar akwai Larabci ɗaɗɗaya, akwai kamar Faransanci ɗaɗɗaya, akwai gashi nan dai yaren su mix of yarurruka.
Yanzu dai ku kun je Iran, kun je Tehran.
Mun je, mun je.
Saboda haka dole kun san yadda zaka ce "I want to buy", ina so in saya. Yaya ake faɗa da yaren su? Mama na, ya ake
Sangalin dai ta riƙe ko?
Za dai mu gaya miki kujera
Eh.
Menene kujera, mama?
saboda gajiya.
Eh, saboda gajiya duk inda kuka je sai kun ce a baku kujera.
Gajiyan yawo dole za ka nemi sandali.
Sandali, eh.
Abinci ba? Ko sun san in ka tsaya kawai za ka saya.
A abinci da yake it's available everywhere, za ka je ka to ba mu tsaya mu ji menene abinci ba.
Kawai ka nuna abin da ka abun nan za ka ga.
Abincin nasu kuma akwai daɗi.
Eh, ba laifi gaskiya, amma dai Amma abinci gishiri kawai suke sawa, ba magi ba komai.
In dai ka je da yajin ka ba. Sannan su albasa is kamar wani tradition ne na
Yawa, wannan fara albasa zaki ci ta ki ji ta dan ƙara ma abincin zaƙi. Amma dai gaskiya dai kuma
Kowane shekara kuna zuwa kenan ko kuma?
Yes, muna zuwa. Eh, muna zuwa.
Kun fi so ku je da kanku ku zaɓi abin da kuke so?
To ai kin san tafiya da kai an ce tafi saƙo.
Gaskiya ne.
In kika aika a miki saƙo, ba za a miki daidai ba. Mu da muke neman mu kawo abin da Ba kowa ke da shi ba, kin ga dole ka je ka nemo abin da ka san in ka kawo shi za a ce, "Kai, gaskiya wannan abu naku yayi kyau."
ba kowa ke da shi ba. Eh, domin ina da wani bokitin ku. Shekararsa 4 bokitin na ya ƙi ya fashe.
Eh, gaskiya dai zai yi wuya, sai dai ki gaji ki ba da gaskiya.
Bokitin nan ya ƙi ya fashe.
In kika ga
Babu abin da Miss Happiness bata mishi ba, ya ƙi ya fashe.
5 years za ki ga a carton ɗin kayan su. 5 years, a 5 years ɗin ma su kin ga su can ƙasar duk shekara suke canza kaya. Mu kuma kin ga in muka samu mai aminci sai a yi ta ja.
Yanzu kina so ki ce mu 2026 insha Allah bokitin nan zai fashe haka?
A'a, ba fashewa zai yi ba.
Sai dai ki Kila ki ba Miss Happiness ɗin, ki ce, "Gashi Miss Happiness."
Sai dai ki bayar.
Ki je da shi.
Zan canza kala. Yawwa, to gaskiya dai tsakani da Allah gaskiya.
Su wani kurje wannan fa duk fa na fa ga shi fa akwai juriya.
Eh, gaskiya. Gaskiya kayan su na da aminci gaskiya.
Kuma duka haka kayan su yake.
Masha Allah. Har da fatin da purple da zaki saka mun
Duk kayan shagon. Exactly.
Kayan su na da aminci. Ni kaina yanzu haka na gaji da na kicin ɗina, na ce ni dai gaskiya na gaji, kuma haka nan zan canza wani.
Zaki pink kenan?
Ai
Pink ne a kicin ne ɗina yanzu, na ce to zan canza, bari in canza in yi wani kala kuma.
Purple, saboda ki ga yadda zai kyau a gidan.
Sadiya ce take son purple. Kin gani? Yake ce take son purple, so a batta ita te purple ɗin, ni bari in yi wani kala.
Shikenan.
Eh.
Wace irin ƙalubale ku kuke fuskanta a nan sana'a? Kamar shigowa da kaya, clearing kaya.
Gaskiya muna fuskantar ƙalubale. Kin ga mun yi maganan barrier na language, which alhamdulillah shi ma dai muna ƙoƙarin mu ga ta yaya za mu yi penetrating, mu ga muna ɗan koyan yaren su. Tunda kullum ba za ka ce sai ka jira wani ya maka ba. So muna ƙoƙari mu ga yadda za mu yi overcoming wannan. To a Najeriya kuma, kin san customs ɗin Najeriya, clearing is something else. To shipping kaya ma daga can ƙasar shi kanshi wani wahala ne daban. Ba su da shipping company a cikin ƙasar, sai an ɗauko kayan daga ƙasar an zo da su wata ƙasa.
Wani zubin wasu ƙasashe ma.
Sai an zo da su wata ƙasar, kana sai a loda a container, kana a taho da su Najeriya daga can ma kenan, saboda sanction ɗin da suke da shi.
Kar a ce na yi son kai, amma a duk wannan wahalar kuma na kayan naku suna da arha?
To.
Tunda an ce yanzu ba arha a Najeriya, they are very affordable.
To muna kawo
Basket ɗin da na siya a wurin ku da nake yin sana'ar shayi na da ita. Ita ma shekara 4 kenan, basket ɗin nan guda huɗu suna nan fa.
Sosai sosai. Kin ga wannan ƙalubalen. In an zo Najeriya kuma nan ma customs, a zo problem ɗin customs. In an gama da wannan kuma a zo maganan mota da za ta ɗauko kaya ta kawo maka daga Lagos. Kin ga kuɗin mai. Ana maganan kusan ka biya kusan 3.5 to 4 million kuɗin mota kaɗai. Wata ran sai sun taho hanya a kira ki kina bacci, a ce an tara mota, sai kin ƙara biyan wani kuɗi, kin biya kuɗin hanya. A'a, an yi kaza. A'a, driver 'yan ƙauye kaza sun tare shi. A'a, mota ta maƙale saboda hanya ba kyau. To haka in dai aka ce miki mota ta taso, to bacci ma babu.
Yanzu haka a situation ɗin ake muke ciki.
Kaya na hanya.
Kaya na hanya. Muna da kwantena biyu a hanya.
Daga
To nan cikin dare sai kin kwanta kin fara bacci, sai a ce to mota ta zo, dole ki fito kuma a zo a fara sauke kaya.
A daren?
Eh.
Ba za su dan miki haƙuri ki bacci da
Driver zai ce miki yana son ya koma saboda kar a tare shi a hanya, so dole ki fito ki nemo mutane a sauke miki kaya. Wata ran ana ruwa haka za ku sauke kaya kuna shiga da shi store. Kana ba mu jira mu ce wai sai mun jira ma'aikata. Kayan kamfanin da muke kawowa, muna kawo kaya worth kamar muna da design, a ce kamfanin nan suna da design fiye da 500 na kaya. So muna ƙoƙari mu kawo kaya maybe a ce 200, designs 200 ko haka. So kin gani yanzu in kika kawo kayan nan, Kin ga ai ba kaya ba ne kawai da zaki je ki ce na san wannan kofi ne, wannan kwano ne, wannan kaza ne, kin ga kin san yawan su, kin saka. Kowanne sai kin ware shi, kin haɗa shi da ɗan uwan shi.
Zaɓen design ɗin kike yi ko kuma kamfani ke baki?
Zaɓa muke yi.
Ke za ku ce ga abin da
Muna zaɓan abin da muka san a ƙasanmu ana son shi. Kin gane? Yanzu misali mun kawo abun ƙwai, mutum nawa ne suke abun ƙwai? To mu da zaki yanzu kin ga su Turawa, kin ga za su saka ɗan ƙwai guda shida a fridge sai ya sati. Yanzu mu ko crate ɗaya kwana nawa kin rushe shi?
Uku.
Kin gane? To saboda haka mukan kawo abin da mun san in kika ajiye shi zai miki amfani. Muna avoiding kawo duk wani abu da kamfani suke da shi. Daidai da abin kama shanyan su sai ya miki shekara 5 ɗin nan kina amfani da shi, rana bata kashe shi ya karye ba.
Eh, ba kamar irin namu ba.
Gaskiya. To saboda
Ya ake yi a in kamar yanzu a ce ana so, yanzu a ce ke sai ki tashi ki ce ni yau ina so mu fara shigo da wayoyi. Ai na ga Iran suna da wayoyi masu kyau. Ya kuke decision making? Idan ke kamar kina da idea, ita tana da idea, ya ake zama a coming to conclusion, a zauna a wuri ɗaya a samu fahimtar juna?
Na farko dai dama duk abin da zaka fara ya zamana akwai fahimtar juna, kyakkyawar fahimta. Kuma ya zamana kuna da plan ɗinku na in case in wani abu ya taso. Kun san yadda za ku zauna ku yi sharing ideas, ku kuma coming into logical conclusion. So kamar yadda kika ce maybe waya muna ƙoƙarin mu shigo. So dama already mun yi defining rules ɗinmu. Kowa na da rules ɗin shi da responsibilities ɗin shi, kuma we respect each other's boundaries da kuma office. So ita ce dama in charge of importation, ni kuma ni ce in charge of sales and marketing. So idan importation ta zo ta kawo abu, ta ce okay, gashi ya kamata a shigo da kaza. Ni sales na san cewa importation ba za ta kawo abin da zai cutar da mu a business ɗinmu ba. So I will look at it with open abin nan mind, sai mu zauna mu gani, okay, to wani irin waya ne za mu iya mu shigo da shi. So a wannan ba mu da wani damuwa because akwai rules and responsibilities, kuma kowa yana respecting each other's office. Na san ba za ta kawo kaza ba. Ni ma kin kamar harkar marketing, in na zo na ce mata okay, ina so mu yi aiki da kaza da kaza da kaza, ta san ba zan kawo wanda zai zo ya cutar da kasuwancin ba, because duk abin da muke yi muna duba kasuwancin ne, muna cire kawance aside. So kasuwancin ne, lokacin kawancen mu daban, lokacin kasuwancin mu daban. Idan mun sanya rigar kasuwanci to kasuwanci ne ake yi, idan kuma an sanya rigar kawance to kawance ake yi.
Ya ake wannan separation of power din?
To dama kin san duk abin da za ka yi a rayuwa, kar ka yi mixing din business with pleasure.
Sosai.
Idan ka da zaran ka yi mixing din business with pleasure, to daga nan ake samun naƙasu. First challenge ɗinka ya fara kenan. Idan kana da wani damuwa, deal with it a wannan damuwar da kake da shi. Idan na ɓangaren business ne, so dama kafin ka fara za ka tabbatar kana da open abin nan wannan resolution plan na conflict idan ya arising. Ba za ka ce ba zai arising ba. Definitely ko harshe da haƙori an ce ana samun damuwa, ko ba haka ba? So ya zama kuna da wannan plan ɗin, is either ko kuna da mediator da zai iya shigowa ya zo ya ce a'a, kaza kaza kaza, zai kalli abin da idon basira kuma ya abin nan. Kuma sannan ya kasance kuna da hangen nesa. In kuna da wannan hangen nesan da amana, to komai zai zo muku cikin sauki.
To kin san akwai lokacin da kawaye suka dan samu sabani. A ce ɗaya ya bata wa ɗaya rai, ɗaya ya yi fushi. To idan wannan abin ya faru kuma sai aka zo kuma ga wani kuma abin business decision da ya kamata a yi. Akan ajiye wannan fushi kenan a gefe a zo a yi business.
Exactly. Ai nan ne hangen nesan ya shigo ciki, kuma nan ne kar kai mixing business with pleasure ya shigo ciki.
To a ƙasar Hausa, mu a nan arewa, kowa idan kika ji mutum zai ce ina ni da wance za mu fara business. A a, karki kawan, karki haɗa, karki business da kawarki. Karki zaki ko bashi ne zaki ji ana ce ai kana ba wa aboki bashi shikenan da wancan ya ƙare ko irin wannan abu. Mutane ba ku su discourage ɗinku su ce a'a, kar fa ki shiga business ɗin nan da wancan, a'a ke kuma wancan, kar fa ku fara business ɗin nan zai taɓa wajen ku, ba a discourage ɗinku ba?
Fortunately enough, ni da ita ba masu, we have limited circle when it comes to ƙawaye. More of family ɗinmu ne. So family na sun san family ta, family ta sun san family na. So duk wani abu in ma muna da shi na damuwa, we discuss it within family ɗinmu.
So su kuma alhamdulillahi, idan family, musamman iyaye, suna son ƙawance da maza, mazajen ku da kuma 'yan uwa dai haka, suna son abin nan, sun san dalilin da ya sanya suke son ƙawancen nan. Sun sani, ni da ita mun san me ya sanya muke son mu kasance tare. So in dai abu dai within family ɗinku ne, ba wai kun fitar da shi waje ba, to sai kiga ana samun damuwa kaɗan. Damuwa ba ta da yawa. Dama an ce bango sai ya tsage kadangare ke samun abin nan ba. To ba ku bari bangon ma ya tsage ba. Idan akwai wata damuwa, family ne za su shigo ko iyaye za su shigo, a wance yaya kaza, ya haka, ko mazajen mu, wance yaya kaza.
Mazajen kuma abokanai ne?
Mazajen mu suna hulɗa sosai, alhamdulillah. In fact ma za su ma fara nasu kasuwancin su ma tare insha Allah.
A'a, wannan zumunci da kuka kulla ya yi wannan kusan nan kin mata ne sai.
Eh mana.
Ba juna ne sai.
Sannan kuma aure ma insha Allah tsakanin 'ya'yan.
A'a. Oh. Oh, ya Allah. Muna roƙon ka irin kamar irin wannan blessing ɗin.
Amin.
Yanzu dai masu kallo ne kun gani. Mata suna iya irin wannan ƙawancen, a zauna lafiya, a yi rayuwa lafiya. Har aljanna insha Allah.
Insha Allah.
Idan yanzu ƙawaye biyu suka zauna a gaban ku suka ce, "Hawaso, mun ga abin da kuke yi, gashi ma mun ga interview ɗinku a shirin Zo Mu Zauna, mun burge mu. Da Allah wani shawara za ku ba mu mu ma mu fara namu sana'ar tare? Kar kuma kanmu ya rabu. A yi zama na amana, a yi komai da komai." Yaya za ku ba su shawara?
Kin ga dai in muka yi reference da iyaye da kakanni da babu kakanninmu ko iyayenmu da za ki ga ba su da amintattunsu.
Gaskiya babu, har ma yakan kai ga ma za ka fara tunanin ɗan uwa ne ma, ba ma aminci ba ne.
Yawwa, sai ki ga ɗan wance ya je gidan wance ya zauna, ba za a gane cewa babu yan uwantaka ba ma, ɗan amini ne. To duk rayuwa in aka ce baka da amini ma kana da matsala. Kuma halaccin da mutum ya yi maka, idan kika zauna kika duba halacci da mutum ya yi miki, sai ki ga saɓani kaɗan ne zai haɗa ku matsala. Bai kamata a ce saɓani kaɗan ya haɗa ka matsala ba. Akwai halaccin da za a maka har abada ba za ka manta ba. Haka ba zan manta da halaccin da mahaifinki ya mishi, Allah ya mishi rahama. Ba na manta halacci kuma ba na wasa da aminci tsakanina da amini. Duk abin da zai biyo baya zan je in yi reflecting, a'a, wannan abu kaɗan ɗin. To rayuwa ma sai ki cije harshen ki ke da kanki, to ya zaki da harshen, yanke shi zaki kiyar?
Ina baka isa ba.
To saboda haka duk wanda yake da amini yake son ya ƙulla hulɗar arziki da shi, ka yi tunani da halaccin da kuka yi ma juna. Ka yi tunani kuma yau zai iya yiwuwa ba ni, wance za ta tsaya ma. Saboda haka duk sai ka aje wani negative abu. Idan muka biye ma rayuwa yanzu ba za ka yi amini ba. Daga kai sai kai sai ko 'ya'yanka.
To 'yan uwana mata, kun ji daga bakin ya Hauwa da Mama Hauwa yanda za mu iya yin ƙawance da junanmu cikin aminci da amana har ma mu kama sana'a tare. Hausawa sun ce laifin daɗi ƙarewa. Yau ma a cikin shirin namu na Zo Mu Zauna a nan za mu dasa aya. Sai kuma wani makon idan Allah mai kowa mai komai ya kai mu. Zai Azhar Usman Tahir ya ce da ku assalamu alaikum.